Wannan ɗana ne, ki riƙe shi amana, maraya ne, ba shi da kowa, ba shi da kowa daga ni sai shi sai ki.
Kafin kamfanin mai suna Jebo Entertainment ya kawo muku wani shahararren fim ɗinsa mai suna
Zainab, wallahi wani gari a unguwar naku ya lashe mun zuciya. Neman sa nake ta yiwuwa a jallo, amma har yau na rasa ganin sa. Kullum ina zuwa neman sa, amma in gan shi ma ya mun wahala.
Ya Zan Yi da Rayuwa.
Kin ce kin san shi, to don Allah me ya labarin sa?
Ya sha wahalar rayuwa, duk da ma ya fara sana'ar kayan miya, matar uban nan nasa sai da ta makirci aka hana shi.
Ya Zan Yi da Rayuwa shiri ne wanda ya ƙunshi tausayi, cin amana, wa'azantarwa tare da kuma nishaɗantarwa. Ya Zan Yi da Rayuwa. Rubuta labari tare da kuma tsarawa Abdul Jebo, sai kuma wanda ya bada umarni Abubakar Ebiza.
Duk da cewa ba wani ya kuma talaka ne.
Ya za ka ga gidan manya ma ka ce da kula da kana ganin yarinyar ka san ba sa.
Tsakanin da Allah tana mun adalci, ni na mata, ni na tare mata.
Ai ka san mene ita rayuwar duniya zaman haƙuri ne.
Ya rasu? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anti Fatima, me ya faru haka ne? Na ga lokaci guda kin sauya kala.
Da Allah ka taimaka mu, ta za yi samu Abdul. Shikenan Ahmad, ka je, zan zo anguwar ku zan haɗu.
Ya Zan Yi da Rayuwa. Za ku samu wannan shiri namu mai dogon zango tura na Juma'a akan YouTube channel ɗinmu mai suna Jebo Entertainment. Ya Zan Yi da Rayuwa.
Ina son aure, da za ki bani dama, da za ki bani dama mai sona, ki ce da ni yau na kawo kuɗin.
Ya Zan Yi da Rayuwa.